Wato mutanen fa Allah na nuna musu iyakarsu ba. Wato a ƙasar Bahrain ne suka harba makami mai linzami ya dawo cikin ƙasar, ya kashe mutane masu yawan gaske. Sannan su ma ƙasar Isra'ila sun yi yunƙurin harba wani makami a yau, ya dawo makamin ya faɗa wato kan 'yan ƙasar, ya kashe 'yan ƙasa da yawa. Sannan da kuke gani, wato Kim Jong Un ya fito ya yi shugaban ƙasar Amurka barazana mai ƙarfin gaske a wannan. Wato Koriya ta Arewa ta gargaɗi wato shugaba Trump akan wato haɗa yaƙi a yankin wato na North Korea, wanda wato shugaban ƙasar North Korea ya fito ya gargaɗi Trump, ya ce lalle in Trump ya yi yunƙurin haɗa yaƙi a wannan yankin, ya ce shi fa ba irin ƙasar wato ƙasashe irin na Iran ba ne wanda za su yi mai gargaɗi su ce za su yi kaza kaza. Ya ce kai tsaye shi aka fara yaƙi da su, ya ce ko dai ya kashe shi ko ya kashe ne yanda ya faɗa. Ya ce idan har shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya taro wannan yaƙin da shi, shi ce wallahi ya taro match ɗin da sai ya yi kosin, ya ce sai ya jawo yaƙin duniya na uku. Wanda me yake faruwa a yanzu? Kun san gargaɗin da Kim Jong Un shugaban ƙasar Amurka tun daga lokacin bai ƙara magana akan sa ba, amma a koda yaushe shugaban ƙasar North Korea da fito da magana akan wato shugaban Amurka Donald Trump, kuma Trump ya kasa yin komai akai, ya kasa yin magana akai. Ya tabbata man ganin da wato shugaban ƙasar North Korea ke faɗa akan shugaban ƙasar Amurka, in wani shugaba ne sai Trump ya sa an kamo shi ko kuma sai ya yi invading ɗin ƙasar. Amma nukiliyar da shugaban ƙasar North Korea ke da shi, shugaba Trump bai isa bai je ci zai mai wani abu yanzu haka, ba abin da zai iya mai ne. Shugaban ƙasar North Korea ya ci dubu sai ceto ne, ba abin da Trump zai iya mai shi yasa kawai abin da ke ga wannan shi ita ce magana ta gaskiya. Sannan abin takaici, wato Bahrain ta bayyana abin takaici akan cewa wato ƙasar Amurka ta kasa kare ta daga cikin har-haren da ƙasar Iran take kawowa, farmake farmake ba dare ba rana, irin barna da ake musu ta kamfanuna da kuma sansanin sojin da ake farmaka. Sun ce ƙasar Amurka ta kasa kare su daga wannan farmaki. Sun ci haɗin gwiwa da ƙasar Amurka baki ɗaya bai da amfani. Za ku fara gane gaskiya da kanku akan wannan abubuwan da suke faruwa wato tun kafin lokaci ya ƙure muku. Magana ta gaskiya, a wannan lokacin idan aka sake wato Koriya ta shigo, Rasha ta shigo wannan yaƙi, sai ne suka shigo wannan yaƙi, kai tsaye aka fara yaƙi da wannan yaƙi, a ce sun haɗe wannan ƙasan kuma kamar yadda shugaban ƙasa Amurka ya je inviting ɗin wato ƙasashen a ƙungiyar NATO su taya shi wannan yaƙin. Idan har wayannan ƙasashe suka yi ƙasar Iran, to ba wannan magana ake ta yaƙin duniya na uku kawai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya sa wannan masifar ruwan sanyi, amma akwai gagarumin matsala a wannan lokaci, magana ta gaskiya.
Sojojin IRGC na ainihin wato Islamic Revolutionary Guard Corps na ainihin wato Iran da haɗin gwiwan ainihin wato sojoji na ainihin wato Iran gaba ɗaya sun mai da martani mai zafi mai ɗauka hankali ga Amerika da ƙasan Isra'ila. Sun ce wallahi idan Amerika da Isra'ila suka kuskura suka kawo musu hari yanda suka faɗa ma tashoshin lantarki ɗinsu da tashoshin ainihin wato tace ruwan sha ɗinsu da ainihin wato wurare na ainihin wato refinery da Iran take tace manta, Iran ta ce wallahi sai ta yi wa Isra'ila illa da bata taɓa yi irinta ba. Ba ma Isra'ila kaɗai ba, da ƙasashen Larabawa, ya ce gaba ɗayansu wallahi ba za su samu ainihin wato wuta ba, kuma gaba ɗayansu sai wato ya rushe su gaba ɗaya. Me yake nufi da rushewa? Ma'ana duk wani abin da ya shafi economic ainihin wato source inda ake sa wato suke samun kuɗi, Iran ya ce gaba ɗaya zai rushe su gaba ɗaya, wanda za su koma ainihin wato square zero. Iran ya fitar da jadawalin wato wurare da zai kai hari indan Amerika da Isra'ila suka kuskura suka kawo musu hari, suka ainihin wato kawo musu hari yanda suka faɗa a wuraren tashoshin wuta da wato na ruwa da wuraren wato matatan mai da ainihin wato rijiyoyi na mai ɗinsu. Iran ta ce za ta mai da martani ma waɗannan ƙasashe da kuma waɗannan abubuwa, domin wato tashoshin wutan lantarki na waɗannan ƙasashen Larabawa gaba ɗaya, ko kuma ya zamanto 100% duka mallakin Amerika ne, ko kuma ya zamanto a kashi ainihin wato 80 zuwa 90 duka mallakin Amerika ne. Ga ainihin wato wurare da Iran ta ce za ta hara. Na farko, Iran ta ce za ta hare ainihin wato za ta kai hari ma wuri da ake cewa Orad Divine Power Station na ainihin wato kasan Isra'ila, wanda take ba ma Isra'ila megawatt 3,910, wanda yake ainihin wato wuri da ake ce da shi Hadera na ainihin wato kasan Isra'ila. Sa'an na biyu, Iran ta ce za ta kai hari Al Tawila Power Generation wanda yake United Arab Emirates, wanda shi wannan power station yana ba da ainihin wato megawatt 6,000. Sa'annan kuma ainihin wato Iran ta ce za ta kai hari wato Dubai Electricity and Water Authority, wanda wannan yana ba da ainihin wato wuta 9,950. Sa'annan a Iran na huɗu ya ce zai kai hari Ma Qatar Eastern Coast Electricity wanda yake kasan Qatar, wanda shi ma yana ba da ainihin wato wuta 4,500. Sa'annan kuma na huɗu ya ce zai kai hari ma ainihin wato Riyadh Power Station wanda yake Saudi Arabia, wanda wannan shi ma yana ba da ainihin wato wuta 9,630. Iran ta ce waɗannan gaba ɗaya za ta ainihin wato bambame su, ta tashe su aiki. In an sa su cikin duhu gaba ɗaya, su ma za su saka waɗannan ƙasashe cikin duhu. Ba ma wannan kaɗai ba, har ma da ainihin wato matatan mai na ainihin wato Isra'ila. In ba ku manta ba, a wancan yaƙin da aka yi, Iran ta lalata na ainihin wato Haifa, wanda suna kan gyara, ba su magama gyara ba. Wanda ya rage musu suna amfani da shi, suna ɗan maneji, ana samu wato mai ɗin. Iran ta ce gaba ɗaya za ta lalata shi. Kuma maganan bana son faɗa ne, Iran ta ce wallahi za ta yi wa wato za ta tashe Isra'ila a aiki, ma'ana za ta shafe ta in dan sun kuskura sun kai ma Iran hari yanda suka faɗa. Ku yi sharing wannan bidiyo. Amma addu'an nan da muke yi, mu ci gaba da addu'an nan, Allah ya zaunar da Gabas ta Tsakiya lafiya, ya ba mu ainihin duniya aminci. In ba haka ba, abin da yake ƙoƙarin kunno kai, Allah ya kyauta. Ku yi sharing wannan bidiyo. Menene ainihin wato ra'ayinku da kuma shawaranku ga ainihin wato America da Isra'ila?
Kun ji wata yaudara sabuwa dal. Wai ƙasar Amerika ce take cewa ta ba wa ƙasar Saudiya dama ta ƙirƙiri makamin ƙara dangi, irin dai makamin da ita ƙasar Amurka take cewa ba za ta taɓa yadda Jamhuriyar Musulunci Iran ta mallaka ba, saboda kada ta zama barazana ga ƙasar Isra'ila. Jama'a, kun san cewa a wannan gwabza yaƙin da ake yi yanzu haka, ƙasar Saudiya tana yin asarar wasu mahaukatan kuɗaɗe. An kulle mashiga Hormuz, da haka sai ƙasar Saudiya take amfani da wani guri da ake kiransa Abqaiq, matatan mai ce, take turo manta zuwa tashar Yanbu, a wuce da shi ta Babal Mandeb. To yanzu Babal Mandeb ma su ma 'yan Hutu su rufe. Da haka yanzu Saudiya tana so ta samu wanda zai dinga siyan manta, wanda zai dinga wucewa shi salin alo, wato ƙasar Rasha da ƙasar China. Su kuma ƙasar Rasha da ƙasar China ba za su siya mai da petrodollar da ake yin sa ba, ma'ana da kuɗin Amurka, sai su siya da kuɗin ƙasar su ko da crypto. Wani dalilin yasa in har Saudiya ta fara samun wannan alaƙa tsakaninta da China ko da Rasha, to tabbas Amurka za ta rasa control da ita kamar yadda take da ita yanzu. Sannan ta ɗaya ɓangaren, ƙasar Pakistan da Egypt da Turkey, wanda Isra'il take ta yaƙa, wanda ba ta ga maciji da su, sun haɗe da ƙasar Saudiya, suna neman su haɗa wani na ƙarfin soja, wanda kuma idan aka yi wannan abin, ita ma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka za su ƙara samun rashin goyon baya daga Saudi Arabia. Kuma sauran ƙasashen da suke goyon bayan su, irin su Bahrain, Kuwait da su Jordan, wanda ma akwai da yawa daga cikin mutanen ƙasa wanda ba sa ƙaunar Amurka, ba sa ƙaunar Isra'ila, kawai shugabannin ne su ma kamar shugaban Saudiya suke biyayya, to su ma za su zo mai su kalle ko su kwaci kansu daga hannun shugabannin su wanda suke goya wa Amurka baya. Don haka ita Saudiya za ta yi tunanin cewa to gwara ta mallaki makamin ƙara dangi din, ita ma ta cewa ta zama super power. Don haka za ta dinga karawa da su Iran, tunda su ma su mallaka, za ta kara da su Isra'ila. To kuma abin ba haka yake ba, wanda idan aka haka, Isra'ila ta daina cin nasara akan kowa. Wannan Greater Isra'ila ake so a yi na a mamaye ƙasashen Jordan, Bahrain, Kuwait da ita da wani yanki na ƙasar Saudiya da wani yanki na ƙasar Egypt da wasu yankuna dan a faɗaɗa Isra'ila. Wannan mission ne zama cewa ya faɗi babu shi. Don haka ko da za a yaudari Saudiya a ce za a bata wannan makaman fa, sai a ce za a ajiye mata shi a Isra'ila, in tana son amfani da shi to sai a ce Isra'ila ta harba. To amma duk wannan fa mu ne da muke da hankali muke gefe muke yi tunanin. Wallahi sakar mutanen ka shugabannin ƙasar Saudiya ba sa ganewa. Amurka tana wawantar da Saudiya yanda ba ku tunani wallahi.
Kasan Amerika da Isra'ila sun yi alwashin cewa za su kai zafafan hare-hare yau ko gobe ko jibi, cikin ainihin wato kwanaki guda 3. Ma'ana za su kai munanan hare-hare wato a wuraren ainihin wato tashoshin lantarki da ainihin wato abinan tashoshin wato ruwa da ainihin wato abubuwan more rayuwa, ma'ana da kuma ainihin wato duk inda ainihin wato matatan mai na ainihin wato Iran yake, za su farmaki wannan wuri su tarwace ta, kamar da muka yi muku bayani a bidiyon mu na baya. Ko shakka babu, wannan lamari na nan yana kara kamari, wanda ainihin wato shugaba Trump na America ya ba da sanarwa dukkan mutanen America su bar Gabas ta Tsakiya domin akwai mummunan al'amari zai faru. To amma kasan Iran ta mai da martani mai zafi. Amma mu haɗu a bidiyo na gaba, wace martani ce ainihin wato Iran ta maida? Ku yi sharing wannan bidiyo. Allah muke roko ya ba ma duniya aminci da zaman lafiya.
Idan ana maganar makaman kariyar sararin samaniya da Amurka ke takama da su, to babu kamar Patriot Defense System da kuma THAAD. Amurka na amfani da Patriot wurin harbo jiragen yaƙi da cruise missiles, kuma an fi girke shi a muhimman wurare domin ba su kariya. Sai kuma THAAD, ana amfani da shi ne wajen harbo makamai masu linzami da ke can ƙololuwa. To maganar da ake yi a yanzu ita ce, interceptors ɗin da waɗannan defense system ɗin ke harbawa sun yi ƙasa sosai, wanda hakan ya sa Amurka ta bayar da kwangilar dala biliyan 94 domin ƙera sabbi. Ya zama dole Amurka ta ɗauki wannan matakin saboda China za ta iya afkawa Taiwan ko kuma Rasha ta yi wa Amurka illa, saboda dama can tarin makaman Amurkar ke sa ana ɗaga mata kafa. Shi yasa ma za ku ga Amurkar tana ɗaukar kwanaki ba ta kai wa Iran hari, ko kuma ku ga tana jan ƙafa saboda ta lallaɓa makamanta tare da tattalin interceptors ɗinta waɗanda suka rage mata.
To fa kaɗan daga cikin jirage wanda Amurka yau ta tanada take shirin za ta farma Tehran a cikin daren nan. Wayannan jiragen akalla sun kai kusan guda 100. Wannan jiragen su aka tanade su, amma su ne jiragen da aka tanada za a tura su Tehran. In ba ku manta ba, tun jiya da shekaran jiya Trump ya ce yana nan yana mugun shirin da ita kanta Tehran idan ya fara kai mata hari sai ta zo tana roƙo, tana ihu, tana dan Allah da Annabi ya ƙyale su. Abin da yake shirin ki kenan. Kuma in ba ku manta ba, yau ɗin nan ma wani babban chief na kwamanda Amurka ya resign saboda ya kira Trump. Daga baya bacin ya resign ya kira Trump mahaukaci, ya ce yana neman zai lalata ga baki ɗaya military ɗin Amurka, saboda a tsarin yadda ake tafiya ba tsari ne wani ba a samun wani result mai kyau ga baki. To gashi ne yanzu wayannan jiragen an tanade su, yau za a buɗe wa Tehran wuta fiye da yadda ba kwa tunani. Trump ya ɗau albashin, ya ce irin harin da zai kai, in ka haɗa hare-haren da ya kai da wannan yaƙin da aka samu, mun ga an yi kusan wata 6 ana yaƙin nan. To ya ce in ka haɗa irin hare-haren da Amurka ta yi, to ta ce irin bala'in da za ta haifar da shi in ka haɗa wannan kwanakin da ana wannan yaƙe-yaƙen nan, shi irin wannan sai ta haifar da shi sau 10 a dare ɗaya. An yi kusan kwana 100 da wani abu ana yaƙi, kusan bala'in ya kai bala'i. Don ka haɗa hare-haren Amurka wanda ta yi na kusan mugun kwana 100 nan tana kaiwa kullum da kullum, irin azabar da ya haifar, to za ka ninka ta har sau 10. To irin shi za su haifar da shi wai a dare ɗaya a Tehran. To muna nan muna jiran su. Dama ita Iran already ta faɗi cewa duk irin azabar da ta haifar musu, ita ma sai ta ninka musu sau 10. Kun ga kenan ta ninka irin wannan harin sau 10, to ita ma za ta ninka shi, zai tafi kusan sau 10. Kun ga irin bala'in ya kai bala'i, irin misali ne wanda ba zai misalta ba. Mu dai ba abin da za mu ci, mu dai yan kallo ne dai gaskiya a nan, tunda mu dai mun san mu muke nasara a yaƙin nan, mu muke jin daɗin yaƙin nan ba, mu mun fi jin daɗin yaƙin nan akan yadda Iran take ji.